To wannan ya ce idan mutum zai saki shago yana haya, yana yanka wani adadin kuɗi, kuɗin takalmi ga wanda zai kama shagon ya bashi, shi kuma wanda ya kama shagon sai ya ci gaba da biyan kuɗin haya. Malam, menene hukuncin wannan kuɗin da ya ba wanda ya saki shago? To shagonsa ne. Dan ya ce ka bashi kuɗin, yaki saki ya ba wani fa. Ai shi shago a kasuwa shi kansa jari ne. Akwai wanda kawai in aka ana buɗe sabuwar kasuwa sai zo ya kama shaguna guda 10. Ba komai zai saka ba. Ya san nan da shekara farashin shagon zai tashi. To wani in ka koma asalin shagon za ga miliyan 1 ne, amma kuma yanzu kuɗinsa ya kai miliyan 5. Wannan ya karɓa, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa. Kai za ka ba da miliyan 5, amma kuma asalin mai shagon miliyan 1 za ka kai masa. Wannan duk na 'yan wancan ya kama ne ya siya a hannun wancan. Shi sa aka ga rumfa ana ta siya. Siyan da ka ji ana cewa ana siyar da rumfa, ai ba wai asalin rumfa ake siya ba, hayanta ake siya. In wani ya san kasuwa tana strategy guri, da akwai gurin da rumfa ɗaya sai ka samu miliyan 50 a shekara. Akwai kuma rumfar da 50,000 ma ba ka samu. Ya dangana a ina take. A ina rumfar take. In rumfa ta samu guri mai kyau, ta samu location, gurin kasuwa, kuma abin da ake yi kuma aka san rumfar. Wani kuma ya tashi siyar da rumfar, ai zai siyar da rumfar ne saboda sanin da aka yi mata. Kai kanka siyar rumfa alheri ne a gare ka. Haka ma wani ne da wani ya zo zai sai gida, sai ya ce nawa kuɗin gidan, sai ya ce gidan kuɗinsa dinare 100, sannan makotaka da makotan gidan kuma 200,000. Ita saboda in ka zauna a nan unguwar malamai ne, ga security, ga zaman lafiya, ga kaza ga kaza kaza, saboda haka kuɗin gidan daban, kuma kuɗin kasancewar za ka zauna a unguwar daban. Akwai unguwar da yanzu wallahi ko gida ka baka je ka zauna ba. Akwai kuma unguwar da za ka je ka sayar da gida biyar, ka je wata unguwa ka sayar guda ɗaya. Akwai wanda za ka sayar da gidanka, kuɗin gidan gaba ɗaya haya ne a wata unguwar. To ka gani, guri yana yin daraja saboda kyansa ko securitinsa ko birnantakarsa ko kayan more rayuwa ko zaman lafiya ko tsaro ko kaza ko kaza. To mutum ya samu rumfa, shi yana son ya saki rumfar nan, ya san tana da daraja kuma ta yi suna, ana yawan ciniki. Ai ka ba ka sa ko ba zai ci zo ka kama rumfa ba, dole sai ka bashi wannan abu. To wannan da ka bashi da kake tambaya, to kakka bayar ya ba wani ai. Wannan sai ma ka tambaya. Abubuwan yan kasuwa waɗannan abin nan ai duk ba a bincike a kansu. In ƙananan abubuwa, abin da yake na cuta na fili shine ake yi. Amma wani ya zo ya ce maka ina da kwastoma, ni zan tashi da rumfar nan, kwastomomi na nan suka sani. Ai wani ma har buga yake yi, sai bayan rumfar sai ya rubuta cewa ma mai kantin nan ya tashi ya koma guri kaza. So da kaka zo ka zuba kaya irin nasa, kai ta amfani da sunansa, ka kashe masa kwastomomi. Shi kuma akwai kwastoman da shi a wannan rumfar, sannan ka san ma akwai rumfar da ake canfa ta ma cewa wane wane alhaji wane daga rumfar nan ya arziki, alhaji wane daga rumfar nan ya arziki. To wannan rumfar sai ta kai 100,000. Sannan akwai wacce ake canfa ta kuma da tsiyacewa. Wani ya kama rumfar nan ya tsiyace, wani ma da ya kama ya tsiyace, ƙarshe sai ga wannan rumfar a kulle ma, wata ma a kulle za ga an daina buɗe ta a kasuwar. Kai magana ce kai wannan rumfa ai sai addu'a. Wallahi wannan kaga da alhaji wani anan ya fara kasuwanci, yanzu yanzu da ko yake yi. Alhaji wani anan ya fara kasuwanci, yanzu da kyar ya samu dan wani teburi yake kaza. Wani ya zuba jarinsa na miliyan 5, yanzu da keke da 100,000. Sai a canfa rumfar. Wata kuma Allah ya ɗaga rumfar sai kaga ana ta layi cewa rumfar fa alhaji wani ce, daga nan ya fara. Allah ya daga ce a ina so. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗan camfi camfin nan. Sai ce walakin la yuzhibuhu bit tawakkul. Abdullahi dan Mas'ud ya ce babu wanda ba shi da wani ɗan karkata na camfi, sai dai Allah yana tunkuɗe haka da tawakkuli. In hanya kake bi, in kasuwanci kake, in wata sana'a kake, in wata mata ka aura, sai Allah ya buɗe ma, sai ka dinga jingina. Kana cikin talaucin ka sai Allah ya sa ka auro ta, kana aurenta sai kuɗi ya buɗe. To sai ka ji a ranka sai dai ka ture shi. Ce anya matan nan bata zo da arziki ba. Kai mai faraka. Sai ka ji wannan abin a ranka.
Akwai za mu karanta a nan Muwaɗɗa wasu mutane da suna cikin wani gida suka dinga gobara, suka dinga kai, suka tashi. Aka zo ga Imam Malik ce ƙarar da suka tashi, tunda sun riga sun kaddara abin a ransu cewa wannan gidan yana jawo musu musifa, yana jawo musu bala'i, wane ya mutu, wane ya karye, wane ya yi rauni, sai kawai suka tashi suka canza unguwa. Imam Malik ya ce to ƙarar da suka, ba za a ce su zauna dole ba, dan duk abin da ya faru za su dinga ji, amma ƙarar su koma ce in abin ya ci gaba to kaga sun san yanzu kaddara ce ta Allah, in bai ci gaba ba to sun san akwai wani abu a gurin nan. Suka tashi, za mu zo shi yana nan a cikin a can gaba. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.